الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. يومنا 14 ga watan 11 watan Zulqa'ida, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1442. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Mawdu'inmu da muke son ɗan tsokaci a kansa, baina hammayi duniya wal akhirah. Mana ɗan adam yana galau-galau ɗinsa tsakanin burace-buracen duniya da lahira. In duniya ta rinjaya mutum ya halaka, in lahira ta rinjaya mutum ya rabauta. Haka dai ake fafatawa tsakanin duniya da lahira. Ga maganan a taƙaice, godiya ta tabbata ga Allah, mahaliccin talukai, wanda shi ya wadatar, shi ya mallakar a ƙana ƙiniya. Wa ahlaka adan al'ula, shi ya halaka adawan farko da samudawa, wanda ba ka jin ɗuriyar ɗaya daga cikinsu. Na tabbatar babu wani abin bautan gaskiya sai Allah, wanda lahira da duniya na hannun shi. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah, Annabi Muhammadu jakada ne na Allah. Kana aishuhu, a rayuwarsa gaba ɗaya da rayuwar gidansa, ko da Hausa ce rayuwarsa da rayuwar iyalansa, tsaka-tsaki, kafa. Wa ma yashba'una, ba su ƙoshi thalathan tiba'an, kwana uku a jere. Yau in an ƙoshi to zai wahala rana ta gobe da jibi sai kaga dafe-dafe ake. Min khubzil furni hatta faraka duniya. Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala ikhwanihi min al-anbiya'i. Da dai kara da lasifika na inda ciki ana ji kawai kamar wa ala ikhwanihi min al-anbiya'i, ainihin da ‘yan uwansa annabawa, wa ala alihi wa sahbihi, da alayensa da sahabbansa, wattabi'ina, da wanda suka biyo bayan su, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan abin da ya gabata na godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da tabbatar da shi ne abin bautatawa, jama'a mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Fatilka wasiyya, wannan wasiyya ce, ainihin wasiyyatullahi, wasiyya ce ta Allah lil awwalina wal akhirina, ga mutanen farko da mutanen ƙarshe. Wato Allah ya yi wasiya wa Adamu zuwa Annabi Nuhu har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da cewar su ji tsoron Allah. Ga aya: walillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Abubuwan da ke cikin sammai da abubuwan da ke cikin ƙasa na Allah ne. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba. Mun yi wasiya wa ma'abuta littafi min qablikum, na kafinku, wa iyyakum, kuma mun muku wasiyar, an ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Wannan shine hujja, tsoron Allah shine wasiyar mutanen farko da ainihin mutanen ƙarshe. Ai da kun bar mana wannan tunda ciki ana ji. A bar mana ta cikin masallacin ta wadata a bar ta waje. To, har yanzu dai bata dawo kamar yadda take yauwa, masha Allah. Tun da an riga an sake ba gyara da wuri ba, sai kawai na cikin an suka ji falillahi alhamdu. Kuma Da a ji tsoron Allah, an yi wa mutanen farko, an yi wa mutanen ƙarshe da wannan ayar, tun daga shi hujja wa wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa al'umma musulmai wa iyyakum, da ku karan kanku. Me aka yi muku wasiya? An ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku yi abin da Allah ya ce, ku bar abin da Allah ya hana. A taƙaice, a gurguje, ikhwatul islam, wa hunaka haqiqatun yashhadu biha alwaqi'u. Akwai abubuwa wanda rayuwar nan tamu na shaida akan abu. Wa yujalliha al-mustafa, kuma annabi na fito da abun sarari. Fa yaqul: man kanat al-akhiratu hammuhu ja'ala Allahu ginahu fi qalbihi. Duk mutumin da lahira ce manufansa, lahira ce burinsa, to Allah zai sa masa wadatansa a zuciyarsa. Baya hangi, baya ainihin bukatarsa ba ta fito a fili. Wa jama'a lahu shamlahu, Allah zai tara masa duk wata damuwar sauri guda. Wa atathu dunya, duniya za ta zo masa wa hiya ragima, dolenta. Wa man kanat ad-dunya hammuhu, wanda ko duniya ce burinsa ya sa a gaba, to ikon Allah, ja'ala Allahu faqarahu baina ainihi, talaucinsa Allah zai sanya shi a gaban gidansa. Duk inda zai kalla zai tsinci kansa babu, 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 zuwa babu, zuwa babu. Wa farraka alaihi shamlahu, Allah zai raba masa tunaninsa. Walam ya'tihi min ad-dunya, kuma babu abun da zai zo masa a duniyan nan illa ma qaddama lahu, sai abun da aka bashi. Hadisi ingantacce ne, Tirmidhi ya ruwaito shi. In mun dunkule hadisin nan, abun da yake nuna mana, duk wanda ya kama Allah ba zai tabe ba, kuma duk mutumin da ya ba Allah zai ko tozarta a duniya, zai tozarta a lahira. Shikenan kawai. Wa bi nazaratin muta'ammila, nazarin wannan hadisi irin nazarin lura da tunani, fi kalimati hadha alhadith ash-sharif yatabayyanu awwalan, farko dai za ku ga za mu fahimci annal gina laysa an kasratil ardi, wadata ba yawan samu ne wadata ba, wa innamal gina gina nafs. To ko in mun duba a wancan hadisin, duk wanda ya kama Allah, Allah zai ba shi wadatuwan zuci. Kama akhbara bidhalika al-Mustafa, kaman yadda manzon Allah nan ya faɗi fi hadithin akhar, a wani hadisi da kuma wannan din. Wa yashhadu al-waqi'u, tunda dai kun ga maganar manzon Allah a cikin littafi, ga hadisin a rubuce. To tunda an karanta ga ma'anan hadisi, sai mu kalli rayuwar mu a fili, mu kuma yau ya muke? Za mu gani a sarari ga wancan Allah ya bashi dukiya, amma in ka kalli rayuwarsa sai ka tausaya masa. Yana cikin masifa daga gidan shi, yana cikin bala'in inda yake rayuwa, makoman shi, abubuwansa ko ina babu kwanciyar hankali. Yadda yake a rubuce, wa yashhadu alwaqi'u, rayuwa tana tabbatar da wannan, anna adadan minan nasi, zaka samu adadin jama'a ba su da iyaka, yamlikuna al-qanatir al-muqantara, suna mallake da arziki, arziki mai suna arziki na zinariya da azurfa ko masu kufansu, wa khairil musawwama, motoci a gidansa ga suna, wal an'ami wal haraf, ga dabbobin da ake kiyo, ga gonakai na fitan hankali. Ma'a zalika ya'ishuna nakala, duk da haka za ka samu suna mummunan rayuwa. Yadda ka san wannan hadisi an ajiye mana shi sai wannan zamani. Yanzu kai ma manzon Allah, kun ga irin wannan a zamanin ku? Ga fa arziki, ga motoci.
Ga gidaje, amma la in mai kuɗi ne za baka labarin yadda yake da sai ka tausaya masa. Fi hayati wala yush'iruna bi ladhatil mali, ba su faɗa kowa jin daɗin wannan dukiyar. La rahata li badani, jikin ba a huta ba, kada wa tafkira, wahalan aiki, ga tunani kuɗin wannan sun fisganan wannan sun yi can, wa humuman da damuwa. Zai samu ibtila'in ma'aikata, ibtila'in yaya, ibtila'in dangi, ibtila'in makwata, ibtila'in abokan mu'amala. Don me ya bar Allah? Wa humuman da damuwan makoman arzikinsa. Mushajara, kaga ana shari'a da wancan, yana da kotu a can, yana da wane ne a nan. Wa khusuma wa man'an da rashi, ainihin shiga ruwa, wa hirmanan lil fuqara wal masakin, ba mai amfana da dukiyarsa. Wal ashabu, abokansa al aqrabina na kusa duk ba mai amfani da shi. Wa yahdi al hadithu thaniyan, wancan hadisi na farko kenan wanda ya kama duniya, wannan shine abun nan ɗinsa. Na biyu kuma annal akhirata hiya al aslu, lahira ce asali. Fi tafkirin insani, a tunanin ɗan adam, in lahira kake tunani ba ka samu paradise. In dai tunaninka Allah ya za a yi addini, ya za a yi kaza, ba ka samun damuwar da hatta za ta zame maka illa. Wa hiya allati tastahiqqu an tubzala laha al-awqat. Wacce ita ta cancanci a ba da lokuta don ta, ka kwana da ita, ka tashi da ita. Wa yatanafasu fiha almutanafisuna, nan i kamata a yi gasa. Ilimi kai ya kamata ka duba mutum da suke amfani da kai. Kuɗi kai, menene musulunci yake fa'idanta da kai? Kujera ka samu, menene addini ke fa'idanta da kujerarka? Lahira ya kamata a yi gasa da ita. Zamani na aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, ni ne dalilin kaza, amma kar ka faɗi, su mutanen sa faɗi. Tun da kai niyyarka Allah ya gani, ba mutanen ba. Wannan an sun gani sun faɗi kansu, in ba su faɗi ba duk ɗaya a gare ka, ba saboda su kai ba. Wahiyar lati yanbaghi an tastahwiza ala tafkir, ita ce ya kamata ta kwashe wurin tunani dan adam. Wa fiha yanbaghi, lahira ya dace an takuna humumahu, shine damuwar mutum, burin mutum, tunanin mutum, lahira, lahira. Kuma tunanin nan fa kada a ɗauka ka dinga tunanin ya za a yi ka in shiga wuta kawai, ya za a yi in shiga aljanna. Ba za ka samu karuwa daga wuta ba, ba za ka samu shiga cikin aljanna ba sai kai wa addinin a hidima. Irin aikin da kake wa addinin, irin aljanna da za ka samu kenan. Bi kadari ma ta ta'anna tanalu ma ta tamanna. Irin hidiman da kake masa, gobe in an tsaya gaban Allah me za ka gabatar? Ma za qaddamta li dinillah. He za ka gabatar wa Ubangijin ka ce to Allah kai ka sani, ban ka san abin da ke zuciyata, ban san abin da ke zuciyarka ba, amma Allah ne na yi kaza da dukiyar da ka bani, ni na yi kaza da kujerar da ka bani, ni na yi kaza nake yin kaza da ilimin da ka bani, ni nake yin kaza ƙarfin da ka bani, ni nake aikata kaza saboda lafiyar da ka bani. Tun da kowa zai ji tsoron Allah ne da abin da ke mallake da shi. Wa fawqa ma fi tafkiri, banda tunani ma a lahira, min jam'i shamli, banda samun wannan, wa irahatul fikri, da hutawan tunani, wa ginan nafsi, banda wa'annan duka, falaysa yafutu alal insani bi sababil ishgali biha, mutum ba zai rasa duniya ba dan ya himmatu da lahira. Ha, wannan Hausan tana nema ta fito. Misalin wasu na ganin in ka koma addini ne za ka ci, in ka koma addini rayuwar kafa, in ka koma kaza, wanda ke addini bai rasa abin da zai ci, bai rasa kayan abin da zai aura, bai rasa abin da zai kaza.
Za ka ga kana addini, amma Allah ba zai hana maka abin da za ka ci ba. Yau da dama abin da yasa ake gudun karantar da addini, mutum in yana karantar da addini ne zai ci? Idan an ce ga wata jama'a can tana neman mai karantar da ita, ba wanda zai tafi yana tunan me zai ci. Inda za ka rufe ido ka tafi ka kama yi, to arziki dai sai ka gudu ka bashi. Allah ke azurtawa. Iyayenmu mai suke yi? Ba sa komai, amma kuma sai ka ga malamin gari, sarki na da doki, malamin gari ba na da doki. Malamin bai da mai yake da suna, bai karɓan haraji, bai da albashi, bai da menene, amma gidansa da dokin hawa. Me yasa? Godiya ga Allah, kama Allah, imani da Allah. Saboda haka nan shine ke cewa falaisa ya futu alal insani bi sababil inshigali biha ma kataba Allahu lahu. Shine fa'ili. Abinda Allah ya rubuta mutum ba zai rasa shi ba don ya shagala kansa da addini. Min nasibihi, na kasonsa, fil hayati dunya. Yau da dama abin da ake cewa yara, to kai kana ɗan ƙarami ka je ka kama koyarwa kullum kullum, to nan gaba ba za ka yi aure. To Allah ne mai ba da mata. To an nan gaba rayuwarka za ka yi ciwo, ce Allah ne mai ciwo. Ka sani ma kila ya warkar da ni. In yi ta zama na ba ciwo, ko kuma ku tara kuɗin ga ciwo. Kaga kila misali Allah ta'ala ya baka baka lafiyayyu, ba zuwa asibiti. In ka ga mutum ya tafi asibiti fele ne, amma lafiya su. Allah ya hutar da kai daga wannan fitina. Don da daman abin da ke hana mutane shaggaluwa da addini, to me zan ci? Abinci na hannun Allah.
Assalamu alaikum.
Eh.
Malam, mahaifin Malam Bello, ai mun taso bayi da wani sana'a.
Malam Bello Malam Bello, ni na san Malam Bello.
Kuma haka ya rayu har Allah ya ɗauki
Har Allah kuma, amma bai rasa abinci ba. Kusan shi ke riƙe da kannan shi. Ni ne na san shi, shine babba a gidan nan, bai shi ke riƙe da kannan da dama nan suke zaune a ƙarƙashin sa. Amma babu takamaiman abin da yake yi. Illa karantar da jama'a babu dare babu rana. A duk lokacin da ka ɗauki littafinsa ka je zai biya maka karatu. Daga nan sai dai je masallaci sallah. In ka ga ya fita, to mahaifin ku ya ɗauke shi, zo mu je karaka ne. Za mu je wuri kaza, Ishaka Bakar Gumi na nema na. Za mu je, ya tura maka kaza, ya ce a je da kai. Ana rantsuwa na san lokacin da aka ce a ainihin a karantar da mata a garin nan, Allah ji kan ce a samu tsoho ba samari ba. A samu tsohon da zai zo ya karantar da su wanda ba a sha'awarsa. Ina cikin wanda aka ɗauka. Aka ce izo i koyar a wuri kaza. Izo i kira ce, Malam Ahmadu, to ya za a yi ku da kuka san wannan harka? Muka zauna muka yi sai ce malam ba wani sabon abu. Ga yadda za a yi. Shi zan ce in ma wani lokacin da je ma kwana 7 matan suka ce ba sa so. So a kawo musu 'yan duniya. Haka nan aka yi. Amma asalin karantar da mata dole mala ce a samu tsofaffi. Shi kuma hujja ne daga cikin waɗanda aka ɗauka dattijo ne tukub. Wanda magana ka girmaro ta shekara kaza tana duniya. To haka. Wa fi muqabili dalika, a muqabalin wannan, fa inna kasrata tafkiri fi dunya, yawan tunanin duniya, la yad'u ila al-gina, bai kawo wadata. Ka saka wannan, ka saka wancan. Wala yuslimu sahibahu, bai kuɓutar da mai shi, min tashattuti shamli, daga dogon tunani. Bal huwa tariqun ila al-faqri. Me? Tunani zuwa ga duniya. Hanya ce ta tsiya. Idh laysa ya'ti lil mar'i min ad-dunya, ba abin da zai zo wa mutum na duniya, illa ma qaddara Allah lahu wa qadar. Sai abin da Allah ya hukunta. Wa alaina ikhwatul iman, wajibi gare mu yan uwa, wa nahnu na'i hadha hadis, mu riƙe wancan hadisin da ya gabata jayyidan, wa na'i, mu riƙe kuma wannan hadisi mai zuwa ma'ahu. الحديث الآخر الذي قال فيه النبي: إن لكل أمة فتنة وفتنة أمتي المال. Kowace al'umma tana da abun da ake halaka ta da shi, akwai fitinanta.
Da yake fitinanta ya halaka ta. Amma ni abin da zai halaka al'umma na almal, dukiya. Ka dubo cikin gida, ka dubo wajen gida, ka duba kusa, ka duba nesa. Duk abin da ko rikici ko islamiyya kaga an raba, me ya hada? Malu. Idan ƙungiya ana tafi ana wa'azi kaga an rabu, in an je dawo, me ya raba? Malu. Malu ya karya su. Hadithun sahihun rawahu Tirmidhi. Wallahu ta'ala yamtahinu an-nas bi hadha al-mal. Allah kan jarabci mutane da wannan dukiya. Duk da annabi ya mana gaba ce mal faqaru akhsha alaikum. Ni fa ba talauci nake muku tsoro ba. Abunda na fi muku tsoro, a buɗa muku duniyan nan ku koma rikici a kanta ta halaka ko kamar yadda kowa ya halaka. Kama yamtahinuhum, kamar yadda Allah kan jarabce su bil azwaji, da mata. Mata ko a ce ma'aura. Yau da za ka kalli mafi yawan matan da suke zuwa karatu, sai ka ga ba matan almajirai a ciki. Wannan zai masu karanta suka san haka. Mafi yawan mazan da suke zaune a masallaci suna karatu, ba matan su aure. To ka san wannan masifa ce ko ba masifa ba? Iyakacin masifa. Za ka yi karatu ka je gida ka samu matar ka, sai ta ce mu ma malamin mu ya ce mana ba haka ce mana ba, mu ga abin da malamin mu ya gaya mana. Malamin ku wanne kwali yake ɗauke da shi? Malamin ku bai da doctorate degree, mu ko malamin mu na da doctorate degree, don haka doctorate degree za a yi. In ba haka ba kai dan hawa ne. Kai kuma mai yin karatun din kana nan kana zaune a kana karatun ka, matan kana gida. Duk da dama mu matan mu na gida. In ka dakata su ba za ka zo ma kai karatun ba. Su suna ɓangaren su, kai kana ɓangaren ka. Abinda kake kira daban, suna can gefe suna warwarewa. Yadda ka san matan Annabi Lutu ɗin nan. Isa in ka ga Ƙur'ani ya ba da labari, gaskiya ne. Duk abin da Ƙur'ani ya faɗi zai maimaito. Kaga Annabi Nuhu na wa'azi, Lutu na kira, na wa'azi, na hana fasadi, matarsa a gidansa kuma tana yaɗawa. Tana yaɗawa. Duk abin da ake jonawa matarsa ke jonawa, za a sake haka. Shi isa annabi babu labarin Annabi Lutu. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yana kira, yana wa'azi, matarsa ta fanɗare, ta haɗa da ɗanshi. Ta haɗa da ɗanshi har lokacin da za a halaka. Annabi Nuhu na kiran ɗanshi na yana ya bunayyar kan ma'ana. Ɗana zo nan. Ina ina. Ai dattijo ya kamata ka yi hankali. Ka haka ɗan yake ce masa, ruwa ta sama, ruwa ta ƙasa. Mutum ya zo ya hau wannan galau-galau. Wannan ‘yan katakan kake gani za su tseratar da kai a yau? Sa'awi ila jabal ya asimu ne min alma. Ni dutse zan hau. In rabu da wannan ‘yan katakan. Ya sake kira ce ɗana, la asimal yawma min amrillah. Lamarin yau na Allah ne, jiya na Allah ne, amma yau rana ce ta jarrabawa, babu wani abun da zai tsira. Sai kuma magana haba fahala bainahum al-mawt. Da ke samu wani ruwa ya ambaliya ya shiga tsakaninsu. To sai dai gobe a haɗu. Har mutuwa idan mace ta riga ta ɓata ɗa ko ta ɓata ya, to sai dai ƙarshe. Sai dai lahira. Yadda ka san wannan magana malam an ajiye ba gano a ƙarshe, ko da yake mu ne dai ba ma fahimta. Allah ya ji Bakar Gumi. A muƙaddimar tafsirinsa yana cewa duk kissa da ka gani za ta maimaita. Yasa kana ko aka kawo mana ita. Duk kissa da ka gani a Qur'ani za ta maimaitu, sai dai a kanka ne ko ba a kanka ne ba, wannan kuma Allah alamu. In za ta masu ma wa'ancan ba duka al'umman ne ba, wasu ne daga ciki abin ya samu. Don haka Allah ya fito ya ce mana akwai magana tsakanin azwajuna wal auladu da ƴaƴa. In an ce waladu ba namiji ne ba, ya haɗa namiji da mace, duka waladu ne. Qala ta'ala ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum, lalle daga matan nan naku, kaga ba duka ba, akwai na Allah suna nan ba za su kare ba. Kamar yadda ake ba da labari ainihin man da suka yi tsiya, akwai na Allah. Akwai nan ya zo ya ce mishi wallahi ya ga mutumin din mata sai ainihin tare ne, kishiyoyi ne ba. Ɗaya ya kamata da in tambaye shi ga yan sunansu. Ɗaya tana renon wani yaro, yaro ya girma, ya yi makaranta irin ta al'ada, ya tafi jami'a, ya dawo, ya je ya fara aiki, ya tara 'yan kubbansa, uwarsa na kyautata masa, sai ce baba bana za ki je aikin hajji. Ta ce aikin hajji? Ce to ka biya wa waccan tako, ka biya wa kishiya. Ta ce a'a, kin ga in na biya miki baɗin Allah kai mu sai in biya mata ita ma, haƙƙinki ya fi haƙƙin ta girma. Sai ta ce to ai ita ce asalin uwarka, ni riƙon ka na yi. Ɗan ma bai san wacce ce ushi ba. Na kasa sharhin magana nan tun da na ji ta, amma abin da na yi ƙoƙari na riƙe, ina ruwan mai ƙoƙari banza a banza kenan. Wato abin da na riƙe, mutumin da ya gaya min magana ce to kai tun da ya kafa na shirya zan dawo wurin kan tambaye ka wannan abu. Ya ce wannan ka tambaye ni, na san inda suke, na san yaron ma. Ka san wannan ai ta Allah ce a sarari ne. Duk da na ga masu wannan karan, amma na ga tsakanin wa da kani ne, tsakanin wane ne ne, na ga jatuman tsofaffi ne suka haɗu biyu an musu mutuwa. In an wannan ta'aziyya ta ce ɗanta ne ya mutu, amma ɗaya ɗan a yi wa wacce ta'aziyya, ita ba ɗanta ba ne ba, wanda ta haifa ba ɗanta ba ne ba, ga wacce za a yi wasiya can wani ta'aziyya, amma wannan wanda ya mutu yanzu wanda suke zaune ɗanta ne a yi mata ta'aziyya saboda tsabar haɗa kai. To amma wanda ƙarin to wannan kishiya ce sun shafe wayancan. To amma sauran fa, yaro in ka zo da shi daga gida za su kore shi. Ka ɗauko wata ƙanwarka ko wata menene ka ce ballantana ka ce ga marainiya ka ɗauko a ina, ba dai nan gidan ba. Sai dai ka zauna ana iya ta yi kashi a kira ka ce to ta yi kashi je ka wanke. Shabun ya kai ga haka bari mayar da ita, shi zai fi min sauƙi. Kai mai lokaci ma kenan. Amma baka da lokaci ba ka ma farawa. Saboda haka nan Allah ta ce inna min azwajikum, daga matan nan naku, wa auladikum, da ƴaƴanku, aduwwan lakum. Adu sosai bi ma'anar kalima fahdaruhum. Da ba za a gane da maƙin uba ne ba, ma yanzu ana ganewa ta inda ana ganin ɗan da ke fafaran babansa daga tari, ɗan da ya kashe uwarsa ba a magana, ba su da adadi. Ya kashe uwarsa kuma shi kenan ta wuce wannan kisan. Wa in ta'fu, in kuka yi ƙyale, wa tasfahu, kuka kau da kai, wa tagfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Muddin suka tuba suka yi kaza. Innama amwalukum, dukiyoyin nan fa da kuke mallake da su, wa auladukum, da ƴaƴan nan naku, fitna. Shikenan. Wallahu indahu ajrun azim. Ko ya kice wa'annan mutane kuma ta lada na wurin Allah. Indahu ajrun azim. Lada mai girma na ga ainihin abun nan. Kakka ɓata kanka lokaci akan irin wa komai ka samu su, komai ka su ko babu ruwansu da kai, suna kana kawo su kamar suna bin ka bashi. Yadda ka san bashi suke bin ka. Eh, idan misalin mata na bin ka bashi, ya'ya ma haka bashi ne. Fa minan nas man yattakhidhu al-mala wasila lil kibri wal batar. Daga mutane akwai wanda ke ɗaukar dukiya girman kai, nuna isa, aw shah wal bukhl, ko rowa, wal ghaflati an dhikrillah, da barin ambaton Allah, wa tughyan ala ubudiyyati lillahi, bisa bautan Allah rabbil alamin. Qala ta'ala kalla innal insana la yatgha. Hai dan adam na taurin kai, Yana tsallake iyaka. An ra'a hustagana kawai dan ya gan shi a wadata, ya gan shi da wasu kwabbai. Inna ila rabbika ruj'a, makoma na Ubangiji, ana wurin Ubangijinka. Shi ko wurin Ubangiji, inna akramakum inda Allah ya taqakum. Qala innama utitu, a wani aya na cewa mai kuɗi ya ce innama utitu ala ilmi indi. An bani dukiyar nan saboda na san kan tattali. Ina da dabbobi don na san kiwo. Ina da dukiya don na san kan kasuwanci. Na iya sana'a, na iya mu'amala da jama'a. Don haka dukiya ta ba Allah ya bani ba, tsayawa na yi na nema. Awalam ya'lam anna Allah kada ahlaka min qablihi, shi bai sani ba Allah ya halaka na kafin sa min alqurun, daga al'ummu, man ashaddu minhu quwwa, wanda al'umman da sun fi shi tsananin ƙarfi, wa akthar jama'a, wala yus'alu an dhunubihim al-mujrimun, mujrimai ainihin ba su tambayan laifinsu an dhunubihim, wala yus'alu, ba a tambaya an dhunubihim al-mujrim, an dhunubihim al-mujrimuna, ba a tambayan mujrimai tunda Allah ya san me suke aikatawa, ko kuma abin da Allah ya musu ba inda za su je su kai kara. Wannan kenan. Wa minan nasi, daga cikin mutane, man yas'iduhu al-mal, akwai wanda arziki kan sa shi ya samu rabo. Akwai masu arziki na Allah. Wa yus'idu huwa bil ma, shi ma yakan rabauta da dukiya, dukiya takan rabautar da shi, shi ma yakan rabauta da arzikin da Allah ya bashi. Fa huwa ya'rifu lillahi fihi haqqa, ya san haƙƙin Allah a dukiyar nan. Yunfiqu minhu zatal yamini wa zata shimal, yana ciyarwa dama da hagu, ma'ana yana ciyarwa ne. Wa ya'khudhu min hillihi, yana neman dukiyar nan ta halaccinsa. Wa yasrifuhu fi masarifihi shar'iyya, yana raba dukiyar nan a mabayanta na shari'a. La yulhihi an dhikrillah, ba abun da ke shagalantar da shi daga ambaton Allah, wala yutghihi, bai sa shi girman kai dukiyan, aw yad'uhu listira'i khalqillahi, ko dukiyar ta sa ya raina jama'a, ya ɗauki jama'a ba komai ba. Ulaika fi amwalihim haqqul lis-sa'il, wa'annan suna da haƙƙoƙi ainihin a cikin dukiyarsu, akwai haƙƙin masu tambayar da suka cancanta a ba su, wal mahrum, wa ulaika min ahli al-iman. Wa'annan masu arziki su ne ma'abota imani wattuqa, kama qala tabaraka wa ta'ala anhu: innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Masu taqawa na cikin aljanna, aljanna mai ni'ima mai ruwa. Akhirina ma atahum rabbuhum, sun karɓi abun da ubangijinsu ya ba su na sakamako. Innahum kanu qabla zalika muhsinin, kafin su je nan su karɓi rabon suna masu kyautatawa. Ihsani shine an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Suna bautan Allah tamkar suna ganin Allah, mu'amalolinsu suna kaddara, in sun kasa kaddara suna ganin Allah, Allah na kallon su. A wannan ɓangare ɗaya kenan, akwai biyu. Na biyu shine suna gyara tsakaninsu da halitta. Yau halittar da Allah ya kaddaro maka ka zauna da ita, ma'aifanka, sai ‘yan uwanka shaƙiƙai, li'abbai, li'ummai, daga nan sai ‘yan uwanka a addini, sai ‘yan uwanka ma waɗanda ba su da addini suna da haƙƙi. Kai, dabbobin garin kuma na da haƙƙi a kanka. Tunda labari ya zo, mace ta shiga wuta saboda dabba, wata kuma ta shiga aljanna saboda dabba. Dabba kanta tana da haƙƙi a kanka. Wacce da ta shiga wuta saboda dabba, mage ta ɗaure ta mutu, Allah ya sa ta a azaba. Wacce ko kare ta shayar, ta ga kare zai mutu saboda kishi, ta ebo ruwa ta shayar da shi, ainihin Allah ya gafarta mata. Don labari ma na nuna karuwa ce, mai sabon Allah ce, amma Allah ya gafarta mata saboda tausayin halitta. To kaga wannan ihsani in ka dunkule shi zuwa ga halitta, baharun ne la sahila lahu.
Bai iya ai bayaninsa duka, sai dai ɗauka daga ɗan adam, iyaye, ‘yan uwa zuwa sauran mutane, kuma kowane ɓangare da irin yadda ake kyautata masa. Da zuwa dabba mai rai. Yanzu ya rage mana ihsani na biyu. Mun ji na ɓangaren Allah, ina son su ne a san daban-daban. Mun ji na ɓangaren halittu. Sai ɗayan shi ne in za ka yi sana'a kai mai kyau. In za ka yi duk sana'ar da za ka yi, to ka yi ta mai kyau. Mu'amalar duk da za ka yi da mutane, ka yi ta gaskiya. Allah na son mutumin da in ya sana'anta abu yi shi mai aminci. Kafinta ne, ka yi abu mai aminci. Magini ne kai, ka yi gini mai aminci. Tela ne kai, ka yi telanci mai aminci. Kada ce wannan ɗinkin kasuwa ne za a yi shi yadda ake so. Abinci ne, kullum ya kamata mai abincin sayarwa ya zama kullum abincinsa na ƙara ci gaba, na ƙara ƙawata shi, na ƙara ainihin abin nan ɗinsa. Sana'an koyarwa kake, to koyarwa ma sana'a ce, ka yi mai aminci. A'a, duk dai mu'amalar da za ka yi, leburanci za ka yi, ƙodago ake ce masa koto, ka yi ƙodago mai aminci, ka yi shi da kyautatawa. To wanda ya haɗa waɗannan guda uku, to su Allah yake so. Allah na son muhsinina. Yana saka masu ihsani bi ghairi hisab. Don haka waɗannan su attajirai suna da ihsani, suna ainihin suna ihsani, don haka nan suka zama haka. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Kaɗan suke rantsa da daddare saboda kallon azabar Allah, tuna ni'imar Allah. Wannan ba sai an sha wahala ba, ku dubi ulul himma inda nisa'i, ku ga yadda mata, in kana karatun abun da mata suke yi ma suke bauta da sai ka raina kanka. Akwai na mazajen sannan sai ulul himma inda rijali galiba ne ba mu yi shi ba, isa ban bai kafa hujja da shi ba, amma na sana maganan masu bautar Allah ala ra'asihin manzon Allah. Annabi na tsayawa da dare. Kada ka ce in na yi sallah guda biyar a ainihin kayan ihsani, a ba a haɗa ka da sauran ba. Annabi na sallah guda biyar ɗin ba. To duk da haka ya yi sallah, ya yi sallah har kafarsa ta kumbura tana fashewa, tana tsage saboda tsaban tsayawa. Ba bai sani ba, har matarsa ta zauna tana kuka, bai da manzon Allah ba an gafarta maka abin da ya gabata na laifukanka da abin da bai zo ba? Yace na sani an gafarta min, ina so in zama bawa mai godiya ga Allah. To wannan shine siffan waɗannan bayan Allah. Ba mutum ya kwana ƙiyamun lailin sa akan waya, akan waya yake ƙiyamun laili. Wannan ƙiyamun laili daga ko da tilawa kake sauraro ko tahajjudi kake sauraro, ba ka saurari tahajjudin shek wani ba, kai kai naka shine tahajjudi. Wa bil ashari hum yastaghfirun, wajen huɗu za ka same su, huɗu da dan wani abu shine lokacin sahur, suna ta neman Allah gafara, suna ne tun da lokacin Allah ya zo kusa. Ina mai nema in bashi, ina mai neman aljanna in bashi, ina mai neman ainihin katanga daga azaba in masa, ina mai roƙon biyan buƙata in masa, ina mai bukatan kaza in masa. A lokacin nan ne suke zama so kuma tun da sun duba abun duniya ba shi ne a gabansu ba, suna astaghfirullah, astaghfirullah. Ko kowa bai juya haka ba, ma ce huɗu nan mun yi ta ko don musamman mu tsofaffi, hankalin mu ya dawo jikinmu, ko ɗaɗan mu sa koya tare da mu. Wa fi amwalihim haqqun, akwai haƙƙi a dukiyoyinsu, lissa'ili wal mahrum. Ikhwatul iman, a gurguje, wa laysa yakhfa anna awdiyatad dunya, ba koyi ake ba, ramukan duniyan nan suna da zurfi. Hayan duniyan nan ta wurga ka a wani rami malam, kafin ka fito waje za ka daɗe. Wa sha'abiha, kwaroruwansu, kwazazzaban duniyan nan kathira mutafarrika, kuma daban daban suke. Wal khasa wal khilasu, kuɓuta min fitinatiha daga duniyar nan, wasu mu an zukhrufiha, mutum ya fita daga kyale-kyalenta, wan najatu min gururiha, ya tadu ila mujahadatin lin nafs. Ina da bukatan mujahada.
Yana da bukatan tsayuwa tsayin daga wasti'anatin bil aliyyil a'la, da neman taimako daga maɗaukakin maɗaukaka Allah. Don in ba Allah ya sa mutum hannu ba, duniya nan ba a fita daga gare ta. Na san ba za ku manta ba, gaskiya ne, duniyar nan tana ɗaya daga cikin 'yan fashi ta hanyar Allah guda huɗu, to duniya ɗaya ne daga cikinsu. Akwai shaiɗan, akwai rai al'amara ta biso, akwai hawa, akwai duniya. Kowanne in aka kwance shi za ka ce kai, tsira daga duniyan nan sai dai wanda Allah ya tsiratar. Saboda haka nan sai dai a nemi Allah taimako daga duniyan nan. Saboda menene? Fa hubbu dunya magrusun fin nufusi. Duk wanda ka gani a san duniyar nan, ba wanda zai ce bai san ta, sai dai wanda Allah ya fitar. Wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, haka Allah kira ku. Wa kullama zada al-malu, duk lokacin da dukiya ta karu, aw taqaddama bil insani sinnu, ko shekaru suka karu, zada wala uhu, jarabtuwarsa da duniya kan dada da duwa ne. Wa ta'allaquhu bid dunya, ana daɗa shekaru, ana daɗa neman ta. Wa sadaqa al-mustafa sallallahu alaihi wasallam wa huwa yaqul: yahrumu ibnu adama wa yashibu min husnatani. Dan adam kan tsufa, abu biyu ya kuroce, ya zama shi kuma yana daɗa yaruntaka ne. Gaɓaɓuwa sun yi rauni, gashi ya yi fari, ido ana gani dushu-dushu, kunne magana ba ka jin ta sosai ba kamar da ba. To amma a cikin jikinka akwai abu guda biyu, su kuma suna daɗa yawon cewa. Menene su? Alhirsu alal umri, neman tsawon rai. Allah kai mu baɗin baɗaɗa har da baɗaɗa. Su ba a neman cikawa da imani, sai dai a je baɗin kowane hali. Hirsu alal umri, kwaɗayin rayuwa. Wal hirsu alal mali, da kwaɗayin dukiya, kullum wannan daɗuwa yake, niƙuwa yake. Ibadallah, a gurguje, idza kanat tilka haqa'iqun yashhadu alwaqi'u biha. Tun da wayannan abubuwa ne rayuwa tana shaida a kansu, a fili suke, duk wanda ya kalli hadisan nan zai gansu ga sunan a sarari a aikace. Wa yu'akkiduha alquran wa sunna, qur'ani na ƙarfafa su, sunna na tabbatar da su. In haka ne, fa ma sabilul khalas min fitnati dunya al-muhlika? Ina hanyar kuɓuta daga wannan duniya? Inna awwal at-tariq lil khalas, farkon tsira daga wannan duniya, huwa tafkiru al-mustamir fil akhirah. Dogon tunani a lahira, yin tunanin lahira tutur, mutum ya kwana da shi ya tashi da shi. Wa ita'uha, da bawa wannan lahira ma tastahiqqu min al-jahdi, abunda ya cancanta na ƙoƙari, wal waqti wat tafkiri, dole a bawa lahira nan lokaci. Fa fil qalbi isti'dadu, akwai tanadi a zuciya lil insirafi lil akhirah. Ana bugawa zaka je lalle kana son lahirar nan. Kama fihi, kamar yadda a zuciyar nan akwai isti'dadu lil insirafi lid dunya. Ina jin tun farkon sunan, me sunan huɗu baina hammayi duniya wal akhirah. To haka a zuciyar mutum akwai abu mai san lahira. Ana kiran ka lahira zaka je, to ma me muke yi? Za ku na rasa inda ya saka su. Ana komawa duniya za ka je an karkata ga duniya. Haka ake tangaririya, wannan ya fisga, wancan ya fisga, haka yake a zuciyar mutum. Kama fi istidadu lil insani wa hina tazahamu ihdahuma, lokacin da duniya da lahira suka yi kokowa akan mutum, fa sayakunu nasibul maghlubi, wanda irin jaye zai zamo ɗaya kasan da'ila. Duk wanda aka rinjaya, in duniya ta rinjaya lahira mutum, to kuwa lahira za ta zama rauna. In lahira ta rinjaye duniyan can, duniya za ta koma gefe. Sawa'un kana zalika lil akhirah am ad-dunya nasara. Wal yattari al aqil, mai hankali sai ya tsaya ya zaba ma sha'a baina mata'il ghurur, tsakanin wannan rayuwa ta ƙarya, Wa bainan na'imi da'imi, da wancan ni'ima ta har abada. Wa thammata amnu akhar, akwai wani abu daban kuma yu'inu alal khalasi, zai taimaki mutum wajen tsira min fitnatin duniya. Ala wa huwa al-qana'a, shine wadatuwan zuci. Bima razaqahu Allah wal kafafu bil aishi, kaman yadda aka ce mana rayuwar annabi a farko bai taɓa kwana uku ba yana ƙoshi da khubzun sha'ir. Yakan kai wata uku ba a fiye ba ɗora abinci ba. Ya ga jinjirin wata ya faɗi, a sake ganin wani jinjirin wata, a sake gani kafin a ɗora girki a gidansa wani lokaci. Wa huwa al-qana'a, wadatuwan zuci. Bima razaqahu Allah wal kafafu bil aishi, mutum ya tsaya ya tana da rayuwarsa daidai albashinsa, ya tana da rayuwarsa daidai irin jarinsa, ya tana da rayuwarsa daidai irin dabbobin da yake da su. Wa fil hadithi sahihi, ya zo a ingantaccen hadisi, tuba liman hudiya lil islam, madalla da mutumin da ya shirya da musulunci, ya karɓi addinin musulunci ko ya gaji addinin musulunci. Wa kana aishuhu kafafan, rayuwarsa ta zama tsaka-tsaki, wa qanna bihi, kuma ya wadatu da ita. Hadisi ingantacce ne, Tirmidhi ruwaito shi. Wal islamu, shi musulunci kullum yusahhihu al mafahuma, yana saita abubuwan da ake mummunan fahimta, al mafahum al khati'a. Musulunci na gyara wa mutum mummunan fahimta fil gina. Wa ya'tabiru al amna, yana ɗaukan zaman lafiya, samun zaman lafiya, amna aminci, wal afiya, duk sai ka haɗa su. An ka samu amna an samu afiya, an samu afiya an samu amnu. Wal qutal qalila, da ɗan abinci kaɗan, har dai gari ana zaune lafiya, ɗan abincin mutum kaɗan, ta adilar duniya bi asariha, ta ai daidai da duniya gaba ɗayanta. Abu nawa? Biyu. Samun aminci da ɗan abincin mutum kaɗan. Kaga wannan zai ji daɗin bauta Allah, zai ji daɗin kaza. Amma ce baka ga arziki ga fitina iyakanta, ga kuɗi, kuɗin kana ka rasa ma inda zaka shiga ka kwana. Kuna ji kuna kallo ma lokaci addini ya faskara. Amma musulunci na ɗauka mutumin da ainihin a samun aminci da ɗan abinci kaɗan. To wanda Allah ya bashi wannan ya yi daidai da arzikin duniyan nan gaba ɗaya. Ga yadda hadisin yake, ko za ku iya haɗa tsakanin wannan magana guda biyu, ainihin samun rayuwa ta aminci da kuma mai da abinci daidai misali. Ubaidullahi bin Muhsin ya ruwaito hadisi, yana cewa annabi na cewa man asbaha minkum aminan fi sirbihi, shine ne wanda duk iwaye gari a cikin ku amintacce a cikin jama'arsa. Ba ka tunanin wanda za a ɗauke ka, ba ka tunanin za a fasa ba shago, ba ka tunanin ɗan uwanka zai ɗauke, kana cikin aminci a al'ummanka sirri. Al'ummanka kana zaune lafiya a cikin al'ummanka. Za ka tashi daga nan sai dai ka gaji da tafiya, ka nemi wuri ka zauna ka huta, kana cikin aminci. In gona za ka, kana cikin aminci. In kasuwa za ka, kana cikin aminci. In shago kake da shi kana buɗe shi, kana cikin aminci. Kana tara 'yan kwandalolinka cikin aminci. Mu'afan fil jasadihi, kuma yana da lafiyan jikinsa. Biyu sun shiga ko? Kaga ya raba shi na ana ce muku da aminci da afiya duk abu ɗaya ne. Gaskiya suna iya zama sun bambanta, amma dai ana iya masu duka guda, tunda in ka samu aminci kana da lafiya. To amma ya ware su ma hatta a ciki amincin rayuwa kuma amincin jikin mutum lafiya lau yake. Innahu qutu yawmihi, ina da abincinsa na yau, na wuninsa dai, afuwan ba sai na fitar da shi fili ba. Yana da abincin wuninsa a hadisi. To mugo kana da abincinka na yau, daga nan har zuwa isha kana da abincinka, ai daidai kuke da wanda ke da sarauta, yake sarautar duniya. Mutum na cikin aminci a rayuwarsa.
Yana da lafiyar jikinsa. Kuma fa na ƙarshe yana da abincin yau. Ka rabu da gobe ta Allah ce. Allah ya kai mu gobe. Har mutum yana da wannan abu guda uku, ka riƙe su da kyau. Dan da dama yanzu wannan zai iya tafi dinga wanda ke da tafi na ce babu, an shiga matsala, an shiga menene, an shiga wane ne, saboda kawai bai da abincin gobe. In dai kana da abincin da zaka ci a yau, hankalinka ya kwanta kuma bautan Allah. Faka annama hizat lahu dunya, kaman an bashi sarautar duniya. Ka san kuwa a yau an ce ina waɗanda ba sa godiya ga Allah, fa dole mu amsa mu ce ga mu nan.
Allah ya fata malam. To ko wannan shi yasa Abu Zarri ya ce ya tara duniya da ya tattara wancan abun a ɗakin.
Ai mana, ai sabon nan su suka gane haka. Tun da sabon nan ba yana don kawai mutum abin nan ɗin dukiyarsa ba. Abu Zarri, Abu Zarri kaɗai. Haka Abu Zarri yake, shi abun da janyo ne har nasa ya fi na kowa tsanani saboda faɗa da yake da shi. Yanzu nan shi ya ɓalla mutum. Shi isa ainihin nashi ya fi abun nan. Eh, za ka yi da su Abu Ubaida, Amir bin Jarrah. Wanda kaga Umar na ce masa ranka ya daɗe a gudun duniya. Shi ne shugaban runduna ta biyu. Shi rundunan Sham. Ya je ya tar da shi mutumin na ya je ce ina gidan ɗan uwana, aka kai shi. Ya ce nan kake kwana? Ya ce eh. Ya na gaba komai a ɗaki. Ya ce me babu a ɗaki? Ga buta alwala. Buta alwala da ita ake wanka, da ita ake cin abinci. Kwanan a kai kwanon wanka abin nan su ƙwariyar da yake alwala da ita, kila ka ce akushi. Akushin da ake cin abinci da shi, shi ake wanke a yi alwala da shi, in wanka ya kama a je a yi da shi. Shugaban runduna ta biyu, ba ka ce dai bai da kuɗi. An fasa garuruwa an riƙe an ce a kai musulunci, shi yana kwance yana kashin gida a jikin akumari. Na yi dai Hausa ta yawa. Ko akumarin jaki. Abinda in an jaki ana son a ji daɗi akan jaki, a ɗauko wata ‘yar katifa a sa a kai, nemi igiya a ɗaure a hau kai, a dinga ƙwambo a kai. To wannan akuma na jikin sa ke kwanciya. In ya sako shi daga dokinsa sai ya jingina da shi, nan zai kwana. An gari ya waya ɗaura kan doki. A kwashi yara a tafi daji. Shi ne Umar ya gan shi yake ce masa ce ya aka ɗakin ka babu kayan alatu? Ban ga abinci ba nau'i nau'i, ban ga abin shimfiɗa ba, ban ga kaza ba. Ba wai daɗi ne ba su sani ba. A daidai lokacin suka wanka tarar da kwamandan Farisa baya lacca sai akan kujera ta zinari. Ko a daji ne. In an tafi za a tafi masa da kujerar zinari. Inda zai jawabi ita za a je haukai. Zinari fa wannan mai suna zinari. To ai kenta su masu ɗauko su ajiye su dinga zama a kai. Hularsa da muka ƙididdiga ƙwandalolin da ke cikin hularsa wancan wajen miliyan 70 a hula ɗaya. Kamar su ku sabon manzon Allah yana kwanciya a kan shimfiɗan doki. Ice nan ma ya isa kwana nawa ne? Mun yi da manzon Allah ba za mu mallaki komai a duniya ba. Da haka nan duka arziki a ɗiba a kai. Irinsu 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 ka dinga gani ba su da iyaka. Yanzu ai sai ce mal faqaru akhsha alaikum. Gashi na yanzu an buɗo mana arziki gaba ɗaya, arnan duniya sun karɓe komai a hannunmu. Doka daga hannunsu muke karɓa. Bar maganan ba ta Kaduna ce ba, ba ta Najeriya ce ba, ta fi ƙarfin Najeriya, ta fi ƙarfin Kaduna. Duniya ce za ka kalla gaba ɗaya. Kada ka kalle ni ka ce ban isa yin magana irin wannan ba. Duniyar duka yanzu ka gani maƙogwaron duniya na hannun arnan nan. Duk ma inda ka kai cika da batsa sai dai ka yi a nan a gabanmu, amma ba komai a hannunmu. Wanda ne na ku zo ku gani. Saboda neman koma duniya. Ga kuma yadda Allah ya mana dama manzo Allah ya gama. Nan muku tsoron ku koma neman dukiya kamar yadda wancan suke. Kana ga za mu nemo kuɗin da za mu kai su hamma murƙushe su da kuɗi? Su suna mai. To saboda haka nan wanda duk Allah ya bashi wannan, in dai ka samu wannan tamkar kana da duniya ne gaba ɗaya, ko ma bautan Allah abunka. Kila ba ku manta ba, na ɗaya aminci, amnu da Hausa ya fi daɗi. Na biyu lafiyan jiki.
Na uku, abincin wani. To mutum da shi da shugaban duniya gaba ɗaya daidai suke raba. To mene shi ba? Ƙarshen ta ma da ƙididdiga za ce ka fi shi jin daɗi. Tun da shugaban duniya ana neman shi, mai anguwa nan in kai mai anguwa ya karasa inda za ka sa kanka, balle kai sarkin duniya. Da ba da maka samanin shi. Zalika ya'dilu nazaratu sa'ila. Wannan kaga yana saita mutane tunanin da yafi yawa, tunanin da ake tattayi da shi ɗin nan, tunanin dukiya, tunanin mulki zai saita mutum. Wannan wa'annan hadisi na manzo Allah zai dawo da mutum hankalinsa ya dawo kusa shi. Kai, mu daina mashan wahala. Duk dukiya in ba addini za mu je ta ba, mu ga amfanin ta ba. Wa yutaminu min kibriya'in nufusi, zai nitsar da mutum daga girman kai na hawa ta'alluqi bil mali. Malu, malu, ila mata ma huwa mal. Wajen hutami da tattara abun duniya, wa yad'u ila al-qana'a. Wannan zai kai mutum ya wadatu a zuciyarsa, war rida wal afaf wal gina bil mali. Bal huwa sabilu ila adami tashaguli. Wannan hadisai za su sanya mutum ba zai shaggala kansa da wannan duniya ba, wata lahi za'idu bid duniya. Kamar yadda Allah ya alhaakum takafu, tara dukiya ya shagalantar da ku zuwa a nemo a wani a kwana, hatta zurtumul maqabir, har ko ka shiga kabari, abin da ake nema bai samu ba. Irin wa'annan maganganu suna da yawa. Allah ta'ala ya taimake mu ya ganar da mu hakikanin duniyar nan, inda za mu damu mu bauta wa Allah yadda ya cancanta. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المؤمنون، فعن عبد الله بن الشخير رضي الله عنه قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو يقرأ ألهاكم التكاثر. قال: يقول ابن آدم: ما لي؟ وهل لك من مالك إلا ما أكلت فأفنيت، أو لبست فأبليت، أو تصدقت فأمضيت. أيها المسلمون، ومما يعين على الخلاص من فتنة المال أن يعلم الناس أن المسكنة ليست عيبا، فهذا صفوة الخلق كان يدعو ويقول: اللهم أحيني مسكينا وأمتني مسكينا واحشرني في زمرة المساكين يوم القيامة. رواه الترمذي وابن ماجه بسند صحيح. ويسري عن الفقراء وهو يخبر أنهم يدخلون الجنة قبل الأغنياء، فيقول: يدخل فقراء المسلمين الجنة قبل الأغنياء بنصف يوم، وهو 500 عام. رواه الترمذي. وفي رواية: يدخل الفقراء المسلمين قبل أغنيائهم ب40 خريفا. إخوة الإيمان، وتأملوا هذا العلاج النبوي للخلاص من هموم الدنيا. يصفه النبي صلى الله عليه وسلم لكل محتاج ويقول: من نزلت به فاقة فأنزلها بالناس لم تسد فاقته، ومن نزلت به فاقة فأنزلها بالله فيوشك الله له برزق عاجل أو آجل. رواه الترمذي وأبو داود بسند صحيح. إنه التوكل الحق على الله، والاستغناء به وحده عما سواه، وسؤال الله وحده، والالتجاء إليه لكشف الكربة وإزالة الغمة. والله هو الغني الحميد، وهو أكرم الأكرمين. ومن رفع يده إليه سائلا لا يمكن أن تعود إليه صفر اليدين. إنه دعوة للتعفف عما في أيدي الناس، وهي تحذير عن المسألة إلا في الحدود المأذون بها شرعا.
أين الواثقون بالله يسد فاقتهم؟ وأين المستعينون بالله وحده يقضي حوائجهم؟ أيها المسلمون، وفضل الله واسع، ورحمته تنال في الدنيا والآخرة لمن وفقه الله. وهمة المريد ينبغي ألا تكون قصرا على الدنيا، فالله تعالى يقول: من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة، وكان الله سميعا بصيرا. يقول الشاعر: لا تركنن إلى الدنيا وما فيها، فالموت لا شك يفنينا ويفنيها. وعمل لدار غدا رضوان خازنها، والجار أحمد والرحمن ناشيها. قصورها ذهب والمسك طينتها، والزعفران حشيشها نابت فيها. والمعنى: يا من ليس همه إلا الدنيا، اعلم أن عند الله ثواب الدنيا والآخرة. وإذا سألته من هذه أعطاك وأغناك وأقناك، كما قال تعالى: فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. A gurguje ƙarashin abin da ya gabata bayan salati, godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da roƙon Allah ya daɗa wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama daraja da mabiyansa. Bayan haka, ya muminai maza da mata, labari ya zo daga Abdullahi ɗan Shikhkhir, Allah ka daɗa masa yarda. Shi ike cewa Abdullahi, na zo wurin Annabi sai na yi sa'a yana karanta Alhakumut Takasur. Kaga zan ji ta ɗanyarta da ɗiminta. Da ya gama ita Alhakumut Takasur, ita ya kalli jama'a, tunda inda za ka je wajen Annabi za ka karatu. Da kullum ka je za ka tara karatu ake, ba hira ake ba. Wa in ma ka sabo hadisi, wa in ma ka zo da aya, wa in ma ka zo da wani abu da za ka riƙe. Yana ya ɗan adam, ɗan adam kai na cewa mali, mali, dukiyana, gidana. Wa hallaka min malika illa ma akalta fa afanaita. Baka da komai fa a dukiyarka sai abin da ka ci ya lalace. Sai abin da ka ci. Ba ga waliyin Allah nan ba, yakan ɗebi ɗalibansa ya ce ku zo in nuna muku duniya. Ya buɗe musu shadda. Ya ce kaga kajinsu. Kazar da aka ci ɗin nan, farfesun da aka sha, menene jusa-jusan da suka sha, duk ga su a nan, fitsari da ƙarfi na aka zuba su. Bai nuna musu bola, ya ce to ga yadukan su nan. In kai ɗinki ka gama aka gama yayinta, ina ne makomanta? Bola. Ko da Hausa juji. Sai juji. Amma mu kan lokacin da ake maganar juji akan bishiya muke jefa ta. To amma dai a tsaya a bolan, mun tsaya a Hausansu. Ga ɗinke-ɗinken nan da aka yi masu tsada, yadin 50,000, 100,000, ga shi nan a juji. Shi ne ƙarshen ta. A fanaita. Wannan kyakkyawan miyan da mutum ya sha, kyakkyawan abincin nan da aka tanada, zaɓaɓɓen naman nan da aka ci, gashi nan a shadda baya kalluwa ma. Kila in ba don malam da ya je da mutane ba, ba mai zuwa wurin. To wannan shine makoman duniya. Ma akalta, baka da komai a duniyan nan illa ma akalta fa afanaita. Ai kuwa na ga duniyan nan darajarta zai zube a idonka yanzu. Aw labista fa abalaita, na fasara shi da wancan. Aw tasaddaqta fa amdaita, ko ka sadaukar ka wanzar. Ka sadaukar ka wanzar. A ina tuna wanda ya fara kafa tushe masallacin nan, ina nan raye bai mutu. Wanda ya ba mu filin farko kafin mu fara sai da kanmu. Yanzu in ya zagayo da kullum ina zauna na, amma jikin ya yi jiki, bai iya ma fita sosai. In ya zo in ya ga ana sallah, wani lokacin tashin sa ake, in ya zauna ce tashi daga nan koma can, ce to.
Ba san shi ne ba. Yanzu in ya zo ya ga yadda ana ta karatu yana da ce koma gefe ta kallo. Ina Allahumma taqabbal minna. Allah ka karɓi ibadan wa'annan. In aka karɓa zan samu wani abu. Haka nan ake ce. In ya zo ya ga ana kiyamu laili, ana kiyamu laili, ce masha Allah. To Allah ka karɓa. In Allah ya karɓa, sauran da sauran waɗanda suka kakkara nasu a ciki, suka kakkara, suka kakkara, suka kakkara, wanda Allah kai Allah kaɗai ya san su. Ba mai ya ga adadin waɗanda suka yi kaza, waɗanda wancan dai ya zama abun buga misali ne kawai. Shikenan abun da ka tafi ka bari ɗin nan, gidan nan naka haka za a rabe. Gidajen ka haka za a rabe, me haka za su tafi a wofi. Wasu su ci. Abin nan da ka bayar shi ne zai ma amfani, shi ne an baita. Ita kenan duniya. Ko abun da biyu bisa ukun ta shi ne, ɗaya bisa ukun ta shi ne. Wancan kuma na hudun ma wanda za a bari gashi nan tafi. Musulmai, a gurguje. Wa mimma yu'inu ala al-khalas min ad-dunya, daga cikin abubuwan da kan sa mutum ya iya sutalewa daga wannan gida na ruɗu, an yi alaman nasa annal maskana, mutane su an yi alaman nasu da ya ce mutane su sani almaskana talaita laysat aiban. Har mutum ya tsaya ya bi Allah. Ba fa waccan magana ne ba, idan an ga mai attajiri ko wane ne ya wuce ce ku ci a nan ma ci a can. Kai in ba sa ba za ka ci azaba a nan, ka ci azaba a lahira. Talakan da ake magana wanda talauci bai hana masa bautan Allah ba. Ya tsaya ya bi Allah kamar yadda attajirin can ya tsaya ya bi Allah. Dukka sun bi Allah, da attajiri da talaka. Tare suke bautan Allah, sato talaka na riga attajiri zuwa aljanna. Ba wai talaka mai cin naman mutane ba bakin ba, ba wannan talaka ke magana ba. Domin talaka ka kurɗi kanku da wannan. Ka za ka kullum ka zagi wancan, ka zagi wannan, ka zagi wannan, ka sa rai wai kai ne za ka shiga aljanna kafin wancan, ka cuci kanka, kai wa ka rudar da kanka, ba na ke nufi ba. Saboda haka nan ana ce talauci ba aibi ba ne ba, kamar yadda suratul fajr ke nunawa, arziki jarrabawa ne, talauci ma jarrabawa ne. Ka yi sa'a ka ci jarrabawa a talaucin da Allah ya ɗora ma, ka ci jarrabawa a arzikin da Allah ya baka. Ya kulu annabi na cewa kana yad'u yana Allahumma a'ini miskina. Allah ka raya ni ina talaka. Ai ka duba inda ya mutu. Akan tabarma ya mutu. Me bai mallaka ba, me ba mallaka masa ba. Wa amitni miskinan, ka karɓi raina ina talaka. Da abincinsa muka fara huɗu, daga abincin iyalinsa. Shi isa idan da kuɗin mutane a hannunka ba fa naka ne ba. Mutane ne suka zo suka tara maka. Ga buhun kaza a je a yi musulunci da shi. Wancan ya zo da ainihin fulotinsa a yi musulunci da shi. Wancan ya zo da buhun kuɗinsa zuba a yi musulunci da shi. Na ga aiki ake za a buƙata. Wannan ya ɗebo ya kawo, ba kuɗin ka ba ne ba. Mai gadi kake. Ko da wasu mutane suna ce a idan ma ba a ce ba Allah ya kai mu lokacin da wane lokacin da zai mutu, ai dole a yi kwamiti mu ce Allah ya kai mu. Ai dukiyar ta Allah ce ko. Annabi bai san da Abubakar ba. Lokacin da Abubakar ko ya danno kai, mutane sun raina kansu ai. Addini na Allah ne, kakka damu, yi ta yin addini su rusa ne addini na nan. Ya za a yi Abdulmuttalib ya fi mutum imani? An ka kwashe masa raƙuma, ya samu sarki ce kai komanda a bani raƙuma na. Sai a'a, na zo ne zan rusa ɗakin ƙasa ko abun tarihinka, abun izzarka, addininka na zo in rusa. Ce wannan ka je ka rusa da kai da mai shi. In ya bar ka je ka rusa. Yan kuwa ce kana nufin akwai wani mai ɗakin da zai hana ni? Ce akwai. Don gura kuma Allah ya kai mu gobe za ka ga ikon Allah. Ya ce Allah ya kai mu. Ya shiga tarkata ya ce kun ga jama'a, ba za mu iya faɗa da ɗan talukin nan ba. In muka ce za mu yi faɗa da shi ƙarar da mu zai kuma zai rusa ɗin. Mu bashi, in Allah ya bashi ya rusa shi kenan. Allah ya san ba za mu iya faɗa da shi ba. Irin tanadin da yake da shi ba mu iya faɗa da shi. Ko zo mu shiga dutse. Kuma Allah sa akwai discipline. Ba su cewa mu bari mun ga abin da zai tura mu Suka bi tsohonsu suka shiga cikin duwatsu. Har ne ko ya zo zai rusa ɗaki, daga nan Allah ya turo masa runduna daga wurinsa. Kada kai zaton ko an daina taimakon addini daga wancan lokacin, har gobe Allah na taimakon addininsa. Duk abin da kake tunani, in rabon ka ne lokaci za ka zo, dama ana tara maka, ka zo ka ci. In kuma Allah ya maganin ka kafin nan, to kaka kuka da kanka. Amma muna ba ka shawara, kai ma ka yi tunanin sa naka, ka yi tunanin ka zo a yi bautan Allah da kai ma samu lahira gaba ɗaya. Shi ita kamata ka yi tunani, amma ba tunanin a rusa ba. Ga abin da na ce, Allahumma ahini miskinan, duk dukiyar da ke karɓa annabi ba tashi ba kenan. In ka cire abin da zai ci, wa amitni miskinan wa hasurni fi zumratil masakin, ka tashe ni cikin rinkin miskinai yawmal qiyamati. To kaga ashe talauci ka kwana baka samu abin da zai ci ba. Kaga ai dole wancan magana na wancan hadisi, har aka ce mutum yana lafiya lau, yana cikin aminci, yana da abin da zai ci yau, har kama an bashi duniya, ba abin da rage sai bautan Allah. Hadisi ainihin rawahu Tirmidhi wa Ibn Majah bi sanadin sahih. Wa yasri anil fuqara, annabi na yayewa talakawa damuwa. Wa huwa yukhbiru, yana ba talakawa labari, annahum yadkhuluna aljanna. Nan dai ka san talakawan da suke bautan Allah, wanda suke tare da attajiran da talakawan ana bautan Allah a wuri ɗaya. To talakawan masu bautan Allah na suka shiga aljanna qabla al-aghniya. Attajirai za su zo cikin gidan aljanna amma bayan hisabi. Za a yi musu tambayan duk inda kuɗinsu suka kullo da inda suka kashe. Su gama bayani su tsallako, gaskiyarsu za ta fitar da su. Fa yaqulu yadkhulu fuqara'ul muslimina, fuqara'us sahaba fa kenan. Faqiran musulmai masu bautan Allah za su shiga aljanna qabla al-aghniya bi nisfi yawm. Da rabin wani. Wa huwa 500 am. Inna yawma inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Saboda haka nan za su shiga aljanna ainihin bayan rabin wani. Bayan shekara irin ta duniya 500 za su ƙaraso. Ana tafe tare, an tsallaka jahannama, an wuce siraɗi. A nan in aka yi layi a wani wurin, ana zuwa kan miskine kaza kaza kaza, ba nauyi da yawa ku wuce, ko kuma ku yi bayanin mulkin ku, ku yi bayanin ainihin abun nan ɗin ku, ku yi bayanin kaza ɗin ku. Wannan isa kake ganin magabata suna gudu daga shugabanci. Wa fi riwaya yadkhulu fuqara'ul muslimina, faqiran musulmai za su shiga aljanna qabla aghniyaihim bi 40 kharifa. To wancan ya fi tsawo. Ikhwatal iman, wa ta'ammalu hadha al-ilaj. Saboda haka nan in Allah ya ka talaka, kakka dinga korafi, ba ni da kaza, ba ni da kaza, ba ni da kaza. Ka je ka roƙi wannan, ka je ka roƙi wancan, a ganka gidan wancan attajiri, a tsince ka a gidan wancan basarake, a tsince ka a wurin wannan menene, a tsince ka wancan ofis, a wannan ofis kana maula. Ka tsaya abin da Allah baka, har kana da aminci ba tashin hankali, kana da abin da zaka ci a wurinka, kana da lafiyarka, ai tamkar kana da duniya a hannunka. Kai ta bautan Allah, ba maganan complain, kaiwa kai karan Allah wurin mutane. Idza shakkauta ila ibn adama innama tashku rahima ila alladhi la yarham. In kana complain matsalolin rayuwarka zuwa ga dan adam, kana kai Allah kara ne fa wurin wannan mutum mara tausayi. Saboda haka nan ba magana roƙa, zai zo masallaci a yi roƙo, a je makabarta a yi roƙo, a je ina ne a yi roƙo, a yi roƙo. A ka cije, kana da lafiya, kana da abin da zaka ci, kana to ka cije. Kai hatta baka da lafiya ma kila ka cije zai fi ma alheri. Hadha al-ilaj wa ta'ammalu hadha al-ilaj. Ku duba wannan tarbiyya na annabi sallallahu alaihi wasallam lil khalas, da samun kuɓuta min humumid dunya. Don talaka abin da ke damunsa babu, malam kana da shi. Yasifuhu nabiyyu li kulli muhtajin. Allah na siffata wannan maganin, na bayar da wannan maganin ga duk mai so. Yana ce man nazalat bihi faqa, wanda duk talauci ya faɗo masa, fa anzalaha bin nasi, Ya saukar da ita ga mutane, lam tusadda faqatahu, har abada bai samu biyan buƙata. Kuna ji? Balle ka zauna cikin assalamu alaikum ya jama'atar musulmi, ni ɗin nan da ya kowa da kowa ya sani daga anguwa kaza nake, in ban da ni duk yanzu ma kunya duk ta dame ni, ba zan iya ce muku ba amma dai dole ce ta sa ina bukatan kaza, ina bukatan kaza, ina bukatan kaza. To ko mutane na kuma abun wulakancin ma a ɗakin Allah, ka zo ɗakin Allah kana roƙon wani Allah. A inda ma kila dama da dama dama ka same shi a gidansa. Akwai kaskanci, amma ba abun da ya fi kaskanci irin ka zo ɗakin Allah. Yanzu misali, mutum ya zo gidanka ce, wani yaro zai wuce makwatan ka ce, kai yaro shiga gidan nan ka roƙo min ruwa. Kila ma gidanka na daga tsallake ana, sai in nuna tsallaken ke ce, kai yaro je gidan can da Allah ka samu min ruwan sha. Ya za ka kalle shi? Shin tukuna mahaukaci ne wannan mutum ko da hankalinsa? Shin wannan mutum me yake nufi? Ko yana zaton can ne gidana? Sai Alhaji baka san ga gidan na ne nan ba? Ya sani da gangan ina zaune a falonka, ije roƙo can aka masa ruwa. To yanzu kana ɗakin Allah ka roƙi wani mutum ya baka. Bayin nan da suke zaune a ciki bayi kaman ka gana roƙonsu a ɗakin Allah. Me kai wa Allah? Kai wa Allah laifi ne? Ko laifi kai masa? Ai ka neme shi tuba, ka ce to Allah na tuba ne ma ba ni kamar yadda kake ba mutane. Ko jahilci ne ke kawo haka? Wallahi lastu adari. Kalasa
Ya fi yawa malam.
jahilcin ko? To amma mushkila ba a zuwa irin wani ga yanzu duk wanda ke zaune nan ai yaji ko menene wannan. Yanzu wanda ke jin magana na har kuna tare da ni, mutum ya sake zuwa zai je masallaci roƙi wani mahaluki. In mutuwa za ka ya ka kuma ce ka kura ka mutu. Kuma wannan ba mu kaɗai ba, sau nawa aka samu magabaci a ce masa me bukatanka? Ya ce kai ne za ka tambaya buƙata na gaban Allah? Sai da ya fita waje tukuna ya same shi, to na ga kana ta koka da su kamar ka mutu, me ya matsala? Ko wani bashi ne ko ni menene ne? Kai ka san ni ina da kuɗin halifa ne ni. Sai ce duniya? Eh. Ya ce to mai duniya ma ban taɓa roƙon shi duniya ba, ban taɓa ɗaga hannu na sama na ce ya Allah ka mallaka min kaza duniya ba. Aljanna nake roƙo. In kana da aljanna za ka bani, to ka bani. Ce a'a, aljanna ban da ita, mu je mu nema. To balle ka shigo ɗakin Allah kana zaune a gaban Allah sannan kuma ka buɗe baki kana roƙon bayin Allah, kila ma har da ƙarya ce. To ko duk wanda ya haka sakamako Allah ba zai biya masa buƙata a duniya ba, har abada ba zai rabu da talauci ba. Kuma ka lura da masu maulana suna rabuwa da talauci. Duk wanda ya saba je gidan alhaji wane, ya saba je gidan sarki wane, ya saba je ya samu janar wane, ko wane ne wane, ko menene ritaya wane, ko wane ne wane, ko ɗan siyasa wane, to za ka iske ko haka yake mutuwa da talauci. A koyaushe za ka same shi bai da shi. Hadisi manzon Allah ne, ku kalle shi da kyau gashi nan, man nazala bihi faqa fa anzalaha bin nasi lam tusadda faqatahu lam wa man nazala bihi faqa, duk wanda talauci ya sauko masa, fa anzalaha billahi, ya saukar da bukatarsa ga Allah. Sai ya Allah ga kaza, ya Allah, fa yushiku Allahu lahu bi rizqi, Allah zai gaggauto masa da samu ajil nan duniya ko au ajil ko nan gaba. Tirmidhi rawaito hadisi ingantacce ne. Inna tawakkul al dogaro bisa Allah cancantaccen dogaro, wal istighna da wadatuwa na zuciya bihi da Allah wahdahu amma siwahu, wa su'alullahi da mutum ya tsaya ya roƙi Allah shi kadai, wal iltija'u ilaihi ya nemi mafaka zuwa ga Allah, li kashfil kurba wa izalatil ghamma da yaye masa damuwa. Wallahu huwal ganiyyul hamid, Allah shi ne wadatacce abun yabo. Wa huwa akramul akrami, shi ne wanda ya fi masu kyauta kyauta. Wa man rafa'a yadayhi ilaihi, hadisai ne zuwa da su ne zai ci lokaci da yawa. Wanda duk ya daga hannu zuwa ga Allah sama, la yumakkinu an ta'uda ilaihi sifrar yadayhi, Allah bai barin hannun da ya dawo zuru. Kuma wannan ya nuna maka ana du'a yana daga hannu, ka daga hannu sama Sai dai banda tsakanin sahur. Ka ɗaga hannunka ka roƙi Allah daga kai sai shi, ko a ɗaki ko a wani lungu a masallaci: Allah, ga kaza da ke damuna, Allah ka biya min buƙata kaza. Allah zai biya maka buƙata. Ballantana a ce tsakar dare, lokacin sahur ɗin nan, a ce ka ɗaga hannunka ga damuwa ta Allah da take damuna. To ko Allah ba zai bar hannun nan ya dawo ƙasa ba ba tare da bukatunka ba. Innaha da'watun litta'affufi, wannan duka kira ne a kame amma fi aidin nasu, daga abin da ke hannun mutane. Allah wadatacce ne. Wa hiya tahdhirun anil mas'ala, gargaɗi ne daga maula. Ka kira shi da yadda za ka kira shi, roƙo. Illa fil hududil ma'duni, sai dai inda aka ba da izini biha shar'an. Fa aina alwathiquna billahi yasuddu faqatahu. Ina masu yadda da Allah, Allah zai biya muku bukatarsa. Ina masu neman taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah zai biya muku bukatun ku shi kaɗai. Ayyuhal muslimuna, a gurguje, wa fadlullahi wasi'un, kyautan Allah na da yawa. Wa rahmatuhu tunalu, rahamarsa ana samunta a wannan duniya, wal akhirah, da lahira, liman waffaqahu Allah. Allah ka dace da wa himmatul muridu, ya zama himman mai niyya, mai bautan Allah, yambage Allah ta kuna kasran ala duniya. Kada mutum ya zama duniya kawai ya kama ala duniya. Fallahu ta'ala ya qulu man kana yuridu thawaba dunya, wanda yake neman fa'idan duniya, fa inda Allah thawabu dunya wal akhirah. Ai lahirar da duniya duna hannun Allah. Wa kana Allahu sami'an basira. Wannan wani bawan Allah yake magana, maganarsa ta dace da nan. Ina cewa kai ɗan adam, la tarkananna ila dunya wa ma fiha. Kada ka karkata zuwa duniya, abin da ke cikin ta. Fal mautu la shakka yufnina wa yufniha. Ko shakka babu, mutuwan nan za ta ƙarar da mu, za ta ƙarar da duniyar kuma. Wallahi malam, duk komai zai ƙare, kullu man alaiha fa. Wa amal lidarin gadan ridwanu khazinuha. Kai aiki don wani gida gobe da za a bayar da shi, Ridwanu ke gadin gidan. Ridwanu aljanna kenan. To ka nemi wannan gida da Ridwanu yake, kai ta aiki don Allah ya saukar da kai a wannan gidan da Ridwanu yake gadi. Wal jaru Ahmadu, makoci daga cikin manyan makotan da zaka zauna da su, Annabi Muhammad. Komai za ka yi yau a duniya, da za a ce ga Annabi Muhammadu can, ga miliyan 1, ga miliyan 1, in ita kenan a aljihun ka za ka cire ka bayar da ita. Sai dai inda ba za ka yadda ba, ƙarya za a yi ma. Ka san baya nan, amma da ka san da gaske ne. Kai ko cewa aka ce ga kuɗi an ajiye kuɗi za a buɗa ma ka ga kabarin kawai, ka ga ƙasar kabarin, ina jin wanda ya je zai iya. Ko? Yau a ce maka ɗan gurguzu abin nan kawo kaza. Ka duba ka ga riyalolin ka sun kai, aka ce ga su. In ga wurin kawai, ƙasar ka ga inda ƙasar take da yadda yake, a buɗa ma can ciki ba daga waje ba. Mutum zai ba da. To can zai zama za ka ga Annabi kyauta. Shi ne ma maƙocinka. In kana so ka je gidan ka wuni, za ka je. Kai ma shekaru, tun da gidan ba ƙarami ne ba. Ka sauka wurin ka ce ni ne daga Kinkino, ya Rasulullahi, Allah ya bani aljanna. Na zo gidan ce to barka da zuwa. Sai ka nemi inda yi ma ka shiga. Ka gaida Aisha, ka gaida wane ne, ka gaida su wane ne, ke ce wance, Ummu Salma ke ce, ina kaza, ina kaza, su baka labarin abin da aka yi a duniya. Mun karanta an ce ke kaza ce, ke kaza ce, haka ne. Mun karanta an ce ke kaza ce, ka gama zaman ka da ka ce to zan koma. Iya ka ce kawai ka ce alhamdulillah, sai ka ganka a gida. Kai kan mai asaran wannan. Wallahi mutum bai shiga aljannan nan ba ya gama tabewa. Gidan Ridwana ke gadinsa, makoci, babban makocin wanda zaka zauna da shi a wurin Ahmadu, a Annabi Muhammadu kenan. Kuma gidan ginin Allah ne. Ar-Rahmanu nasiha. Allah kirkiri gidan, ya tsara gidan. Gaskiya gidan bai surantuwa. Fiha ma la ainu ra'at, wala udhunun sami'at, wala khatara ala qalbi bashar. Gidan ido bai taɓa ga kwatankwacinsa ba. Kunne bai taɓa jin labarin irin wannan aljannan ba.
Kuma zuciya ma ba ta iya suranta abin da ke cikin wannan gidan. Kawai wannan gida sai dai an shiga. Allah ka shigar da mu. Kada ya zama labarinmu da gidan wannan magana. Qusuruha dhahabun wal misku tinatuha. Gine-ginen gidan zinari ne. Sai ku ga nemi gini da zinari. Yanzu zinari a aljihu kila za ka san na miliyan 100. Kowane haka. Tun to ba a san shi ma ba saboda tsadar shi. Tun da ana mace ta sa miliyan kaza a wuyanta da kunnanta da hannunta miliyan kaza. To amma kaga wannan shi ne aka tara ba ma irin na duniya ba, don wancan suna suka haɗa. Da zinari aka gina gidan, kuma ginin Allah. Miski shine taɓon gidan. In za ka shiga gidan ka tattara kayan ka tsallaka taɓo, to miski ne wannan wanda za ka lakata ka shafa a fiska da ina ne da rigar ka fito kana kanshi, to taɓon gidan aljanna almiski ne. Sunan shi ne dai taɓo kenan, ba taɓo ne ba. Miski ne. Za'afaran da ake magana shine ciyawar gidan. Ma'ana dai ya man laysa hammuhu illa duniya, ya wanda bai da buri sai duniya, ka rabu da wannan duniya. Ilam anna inda Allah thawabu dunya wal akhirah. Wa idza sa'altahu, in ka roƙe shi, min hadha a'taka wa aghnaka, zai baka ya wadata ka da shi. Wa aqnaka kama qala ta'ala fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha dhikra ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وعلى آل